Ciki kuma? Ka sha magani? Ina matar gidan?
Tana gurin aiki. Na taimaka mu je ka kai asibiti.
Of course, ai ya zama dole ko ka zauna haka gida. Na so mun sai. Sai banda da Allah ya kawo ni. Kana ciwon ciki ko ba ka zauna ba za ka tafi asibiti ba? Assalamu alaikum. Sannu.
Ya mai jikin fa?
Alhamdulillah. Amin amin, ciwon ciki yake fama da shi da Allah. Shi ne muke so mu ga likita.
Okay. To bari duba file, to bari duba file.
Da Allah akwai ma'aikaciya kuma wata nurse a nan, Nafisa. Da Allah muna son ganin ta.
Okay, Nafisa night bata night duty, sai dai morning.
Abin ya bata night, I thought night duty take yi.
A'a, morning take. Bari dai maka magana da doctor. Bari kira maka doctor.
Lafiya na ganka haka? Wani irin tambaya kake min haka? Gane me kake nufi?
Ba ki bani amsar tambayar da nake ba. Daga ina kike nace?
Daga asibiti mana.
Asibiti. Asibiti. Kin bani mamaki, ban taɓa tunanin za ki aikata wannan abin da kika aikata ba. Dubi magana da ke faɗa. Ki ga abin da ke fitowa daga bakin ki.
Ni fa na kasa gane me kake nufi. Ka fahimtar da ni da zan fahimta.
Ba za ki taɓa fahimta ba ai. Babu yadda za a yi ki fahimta.
Mene haka? Bayan na fita wani abu ya faru ne?
Anya, anya Nafisa, anya. Kai. Kuma tun da nake ban taɓa tunanin cewa zan riski Nafisa a halin da na riske ta ba. Kuma aikin rana take yi, ta ce mun aikin dare take yi. Ki saurari maganar da kyau ki ce. Idan kuma ta fita da daddaren ba asibitin take zuwa ba, wani wurin take tafiya daban. To Umma, ina ne take zuwa?
To ai ita ya kamata ta bada wannan ansa da bakinta. Ni dai gaskiya ina yi wa Nafisa kyakkyawan zato.
Umma, amma
Ya isa, a yi yanda na ce kawai.
Amma na yi mamaki Nafisa. Ban taɓa tunanin tarbiyyar da baki haka za ta kasance ba. Na miki aure kina da aikin yi da yake nuna da har za ki biya wa roɗin shi ɗin. Kin cuce ni. Kin cuce ni Nafisa.
Kada ka yanke mata hukunci abin da baka ji daga bakin. Baka san me yasa ta yi haka ba. Baka san kuma dalilin da yasa wannan abin ya faru. Don haka ƙarfe 1 baya amo. Ka ƙyale ta ka ji daga bakinta tukunna.
Wannan ne za ki daga bakinta don ban da baƙin ciki da takaici. Na yi nadama kasancewar ƙiyata.
Haba Abba, bai kamata kai mata mugun baki ba. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa na ɓoye maganar na maka, saboda gudun irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Kuma ita kanta ban sanar da ita Menene ya faru? Mahaifiyata ce kawai ta dage lalle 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 ba shi ne, amma ka yi haƙuri.
A'a Mansur, kada ka hana Abba tsine mu, domin na tantance ya faɗi duk wata kalma da ta dace da ni. Domin ban masa adalci ba a matsayinsa na mahaifina. Domin na je na aikata abin da bai dace ba. Abba mutumin kirki ne. Kowa yana yaban shi, sannan ana ganin mutuncinsa. Amma na je na aikata wannan mummunar aiki. Don Allah Umma, ku yi haƙuri ku yafe mu, domin na aikata abin da bai dace ba.
Ke Nafisa, kina nufin abin da ake tunani gaskiya ne?
Nafisa, Nafisa, wai me yake damun ki ne? Ki gaya mana abin da ya faru da ke mana. In za mu iya maganinsa ko mu maki magani.
Ina shirin tafiya gida wallahi, gara ɗan mammatsa man nan ya rage shi.
Wai ni kan ƙawata, ki gaya min wai me sirrin ne? Ni ba yanzu kin ga ba ƙara min girma, kuma ni ina gani ai na riga ki ma fara aiki. Amma har yanzu ni ba abin da aka yi. Wai me yake faruwa, ina matsalar take ne? Yanzu kin ga fa kalli yanda kika zama. Sai cin daɗin ki kawai kike yi.
Ke kam kina bani dariya wallahi. To in ban da abinci, duk lokacin mutum bai yi ba bayan da zai yi, ki jira in Allah ya kawo lokacin ki shikenan sai ki ga an baki.
To, sarkin wa'azi, ni ban ce ki min wa'azi ba, kawai tambaye ki ne ya za a yi. Shine kawai abin da na tambaye ki.
Nafisa, tun da na ji you are serious about this, bari in gaya miki gaskiya. In kina son promotion, ki je ki ga doctor ido da ido ku yi magana. Na tabbatar zai gaya miki abubuwan da ya kamata a yi. Za ki samu promotion.
A haba. To ana na san haka yana tuni na je na same shi sun zauna ta ɓata lokaci na kawai ina ganin ku kuna wani jin daɗi. Ni fa har yanzu fa a junior staff nake. To dan Allah dan jira mu. Bari in je in dawo. Ya haƙuri, ya haƙuri. Na san kin zauna amma ya haƙuri, bari in je.
Ba ki da dama wallahi.
Takalmin ma ya fita saboda sauri.
Malama Nafisa. Lafiya ne?
Ina lafiya ƙalau. Dama dakta na zo akan maganar ƙarin aiki. Na ga waɗanda na riga su ma fara aiki a asibitin na ga duk sun samu ƙarin girma. To ni har yanzu shiru, shi yasa na ce bari in zo in ji wai me matsalar ne.
Nafisa, wato na daɗe ina matuƙar ƙaunarki, amma auren da kike da shi ya sa na haƙura. Sai nake ganin yanzu kuma dama ta zo hannuna da nake ganin wannan damar za ta iya zame min fatsa ko ta zame min linzami ta yadda nake so ne yi duk yadda nake so da ke. Don haka idan kina so na tura fayil ɗinki gaba, to ina buƙatar ki bani haɗin kai na soyayya da ke tun wani lokaci. Kin gane?
Haba dakta. Me yasa ka faɗi wannan kalmar? Ka manta ni mata aure ce? Ta yaya za a yi in kula ka ina da aure na? Gaskiya ka ji tsoron Allah.
Bari in gaya miki Nafisa, in ban da darajar auren da kike da shi, da tuni ban tsaya ina wani kallon ki ina wani abu nan ba, da tuni na yi yanda zan yi. Kin gane ko?
To insha Allah fa abin da kake nema ba za ka taɓa samu ba, don ba zai yi in kula ka saboda na san darajar aure kuma aure ne da ni. In ka ga dama ka ƙara min girma.
Me ke faruwa haka? Kin zo duk kin burkice ki haka kin wani iri dai ranki a ɓace, me ke faruwa?
Ba dole ki ga raina a ɓace ba. Wai ni wannan daktan saboda ya raina kasa hankali ni zai yi magana banza? Ni sa'a ce ko saboda kawai lokacin gurin aiki ya haɗa ni da shi. Kawai daga tambayar sai zancen ya maganar har yanzu ba mun ƙarin girma ba. Wai wallahi in dai ban saurare shi ba, ba zai tura fayil ɗina ba. Dama haka ake yi? Haka kuka yi ku?